Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, almajiran sai Zakzaky hafizahullah. Wani abubuwan da yake faruwa hatta yan uwa ma na sun mana amawa ma, irin amawa sauran al'umman gari nake magana, su ma suna magana, sun ce wai har yan shi almajiran malaki sun kasu biyu. Wannan ba haka bane. Abinda al'umman musamman ƙasar Hausa suke da wannan fahimta shine duk lokacin da kake da wani fahimta na addini ko wani abu sai ka saba ma wani, to sa wajen tuwai ko rabu biyu ne. Ba haka bane. Ka'ida ne, uba da ɗa ma ana iya samun wannan saɓanin. Uba da ɗa zai ce baba da ko a gona ne ko za a ce baba kunyoyi nan da an yi su ta gabas su kalla gabas da yamma kenan. Sai ce a su kalla kudu da arewa. Kai ni na fi ganin su kalla gabas da yamma. To tambaya, sun rabu biyu ne? A'a, wani abu ne wanda yake ɗabi'a ce ta mutum, yana iya samun wannan bambancin fahimta akan wani abu, amma ba yana nufin kun farke ko rabe biyu ba ne, kowa ya kama gaban shi ba ne, kowa kawai in dan fahimta ne wanda wani ma daga baya zai gano a ashe fahimtar wani shine kaza, shikenan sai a zo a wani. Amma duk babu wani yan almajiran da ba su wasu ba wanda ya balle, ba wanda ya yi wannan, ba wanda ya yi kaza ina da ake nuna. Dukkan mu muna mu almajiran malaki ne, muna nan kuma akan wannan. Masu ƙirƙiran wannan su a tafau tabbas da gaske na ko wanda su kawai sun tsaya a tafau, ai a tafau zuwa ne ma kaza ne a harka, wato kamar tamkan suna kore wanda kamar yadda wahabiya suke sai su kore mutum a musulunci, sai ai wani kai ba ma musulmi bane. To wannan ba kuskure ne, ƙa'ida ne na ɗan al'umma, ƙa'ida ne na ɗan adam, ƙa'ida ne hatta shubuha, zato, waye, duk ƙa'ida na mutum yana iya faɗawa cikin wannan har shakka. To mutum ma yana shi musulmi sosai, amma wata zai iya zama ya shakka akan ubangiji ma saboda wani imani da su ko wani abu. Mutum akan wani abu wanda annabi Qur'ani ma ya kawo shi, amma mutum ya tsaya yana tunani akai. Ana samun wannan, ana samun abubuwa akan addini, akan tushe ma na addini, tushe kiyama, kabari, azabar kabari. Har yau malamai magana suke akai na azabar kabari. To tambaya, wannan shi yana nufin an balle kenan? Eh, ka'ida ne na dan adam, dole akwai, saboda kana da hankali, Allah ya baka a hankali domin ka yi tafkir da shi, ka yi tunani da shi. Da haka bayan da za kuma ka ce ka aje wannan tunanin da kwakwalwanka kawai ba za ka yi tunanin ba. Ka'ida ne, tunda Allah ya baka ƙwaƙwalwa ka yi tunani, to dole ka yi tunani. Da haka duk lokacin ka yi tunani ka cimma natija, to wani tunanin shi zai yi kuma zai iya saba maka, shi ma kuma yana ga ya cimma natija. Ba zai taɓa yiwuwa mu a zama a ce gaba ɗaya mu lafiya lau, mu fa ba annaba ba ne, mu ba masu mai ba ne. Ka duba mabiya imma, mabiya manzan Allah, mabiya, ka duba tarihi ma. Ka'ida ne wannan. Abin da yake kanka shine in kana ganin ka cimma wata matsaya ko da kake ganin wannan matsayin shine daidai, kuma shine daidai da abin da Allah da manzansa yake so a har wanda ba jagora yake so, to sai ka yi ƙoƙari ka wayan ma wancan da hankali, ba ta hanyar ka zage shi, ka aibata shi, ka soke shi, ka kore shi, ka cin masa mutunci. Waye kai? Kai waye tabbatar maka da na ingancin naka? Zuciyanka ne kake jin cewa naka ingantacce ne. Kaka manta cewa kamar yadda kake ganin cewa kai kana ganin kaza kaza kana so kan wani, to shi fa wancan shi ma kake ji akan shi wannan abin da yake shine ainihin abin da yake jagora yake akai. Kai ma kana ganin abin da kake ganin shi ainihin a jagora, to ka fi shi bakin magana ne? Na'am, shi ma yana magana. To amma tambaya, me ya kamata mu yi? Shine mu fahimci juna, mu fahimtar da juna. Addini muke yi fa, addini muke, muna cewa muna so mu gyara al'umma ne. Wanda zai gyara al'umma shi ya lalace, ya kake tunani? In dai mun ce har Kirista, har Izala, har ɗariƙa, har kaza, muna kiransu su zo mu haɗu a wani abu. To a haka, a haka yan uwa, yanzu ɗan Izala ya zo aka fara gwamnatin da shi, shi yana izalan shi dai bar gemun shi zankaɗe da ana yamamiya ma ana barin gemu, ya ɗan gyara wandon shi ɗas, ya sa asuwakin shi kaf, ya kafe, ya raɗa rawanin shi, ɗan Jos ne, ya da wani irin rawanin nan ɗan ƙaramin nan, ya fito yana subhanallah subhanallah, yana abu wani na'am subhanallah, kowa kowa ma yana faɗa. Misali dai wani abu da ya nashi na yani active wannan ya ɗan aiki na tafiyan fahimtar shi na addini, amma yana da ra'ayin gwamna, sai ka kore shi. Kirista, shi Kirista ne, amma yana ganin cewa musulunci zai bashi yanci, sai ya zo a yi da shi. Mun ce kowa fa, kowa muna kira, ba muna kira mutane su zo addini, fahimtar suna addini zo su yi fahimtar mu na addini bane. Amma mun ce ka riƙe fahimtar ka, sai ka zo mu haɗu akan gwagwarmaya.
To mu da muka haɗa gwamnati kuma mun kasa fahimtar junanmu. Kuma duk wanda kake zaka soka, in ka duba su dakta da sauransu da sauransu, Allah ya ƙara masa lafiya, kullum suna faɗa jagora ɗaya ne. To shi ma Malam Yakubu, wallahi wallahi ba zan yi magana ni da jita-jita ba. A jawabansa ina ji yana cewa jagora ɗaya ne. Da haka duk wanda ya riƙe shi a matsayin jagora ya sa wa Malam Yakubu ne. So Malam Yakubu da kanshi yake cewa jagora ɗaya ne. Ta haka mu zama adalai, kan mu dinga amfani da son zuciyoyinmu, kan mu zama amfani da son zuciyoyinmu mana. Haba, wannan bawan Allah shekara shi nawa yanzu a duniya? 70 da wani abu. Ya shekara wajen 50, ka cire shi a cikin shekarun shi gaba ɗaya bai wuce 20 ba fa. Kullum cikin sa'ayi yake, jaulolin nan yayi ya zo, kullum cikin sasanta mutane yake. Ya zauna ya sasanta ma'aurata, ya sasanta ɗan uwa da ɗan uwa, ya sasanta gari da gari, ya sasanta fahimta, kullum cikin sasanci yake. Mun ƙi barin shi ya huta, mun ƙi yin hankalin da mu kan kai za mu iya gane kuskure mu gyara. Ya kamata yan wace a garuruwa suna da me ake cewa za su da suna yin zama ma akan irin wani abu, a ce ana wayar mutane hankali, fahimtar yadda za ku iya fahimta da wanda ya sa a ra'ayinku. Kamar misali, na akwai wanda in yayi magana akan haka yana da kyau a mai hujumi, misali a fito masa, saboda me yana so in ya samu, in ya ga yan wasu sun yi naƙasu sun ƙyale shi, to zai samu dama ya ci gaba da ya ƙara wannan. Kamar yan wasu a taka masa birki, yana da kyau irin wannan abu. Amma akwai wanda fahimtar shi ya faɗa, yana ganin cewa a misali misalin da muke bai dace ba, waye waye, sai abin da me kamata mu yi, mu ce malam haka kada wanda suke kashe me kamata kama ma magana ba tare da an soke shi ba, a faɗa masa wanda ya kashe suka kashe mu, shi ma ya zo ya musu magana. In ya musu magana ko ba su daina ba dai, amma ya sauke nauyi kamar yadda Sheikh Tahir ya yi. Ka fahimta? Ku fahimta, mu zama mun iya zama da wanda muka saba da ra'ayinsu, mu zama mu iya zama da wanda muka saba ma ra'ayinsu, mu iya zama, tunda mun ce mu muna kiran kowa ne